To a ji da kyau, ‘yan Tijjaniya ba sa tare da Masussuka, ba sa tare da shi a manhaji, ba sa tare da shi a manhaji. Ɗariƙar Tijjaniya ba zai taɓa yiwa su ɗaga baki su ce suna tare da da'awar mai rusa hadisan manzan Allah ba, ba zai yi ba abadan. Amma ɗariƙar Tijjaniya ba ta neman gudunmuwar gwamnati saboda a kare wata da'awa ta ilimi. Amma ba zai yiwu ba a littafin da aka tara hadisin da ya kai dubu kaza, dan na samu hadisi 2, 3, 5, 10 da ba na aiki da su a fahimta ta, kuma ba wai na bar su ba ne, kila na dogara da wasu hadisan wanda suka ci karo da wannan, ko wasu dalilai da suka ci karo da wannan. To ba wannan yana nufin kuma zan tattara wannan littafin ba in ce duk ƙarya ce a ciki. Hadisan manzon Allah idan ka tattara su, duk da ana samun takrar, wannan da ke cikin Bukhari shine a cikin Muslim, shi zaka samu a Muwatta, shi zaka samu a Muslim Imam da sauransu. Amma dai in ka tattara hadisai ne sun tasan ma 10,000 ko 20 ko 30. Ya taɓa fudda shi wancan mutumin, ya taɓa fudda hadisi kwara 10, yayi ta yawo da shi yana cewa waɗannan hadisan yana neman mai kare su. Yanzu dan ka samu hadisi guda 10 da ka kasa ganewa, shine zai sanya kuma sauran guda 20,000 da wani abu duk watsar saboda kwara 10 da baka fahimce su ba. Sannan duk da yake cewa hadisan da suka ci karo da Qur'ani, hadisan da suka koya ta'addanci, hadisan da suka taba janabin manzo Allah, wai guda nawa ya samu har yanzu? A cikin hadisi 20,000 da kaza, nawa ya samu har yanzu da yake nakadin su? Dan waɗanda sai fa an daɗe ana karatu sai a ce to Alaramma yau fa na samu wani hadisi, yau fa zan yi mangara. Da ƙyar ne zai shiga labiri yayi ta bahasi ya samu hadisi ɗaya, wai da irin ɗaya biyu ɗin nan, kuma ɗaya biyu ɗin nan fassara ce yake yi yadda ya fahimta. A koma shirra duk littafin hadisin da ya ɗaga, ba littafin da malamai ba su sharhi ba, musamman Imam Bukhari da Muslim. Al-Imam al-Bukhari ba kowane malami ba ne zai iya cewa iyakar sharhin da aka wa Bukhari littafi kaza ne, ba kowa zai iya faɗa ba, saboda sai dai ka faɗi iya waɗanda ka sani. Allah kaɗai ya san adadin shuruh na Bukhari. Duk hadisin da ya shiga gabanka ka kasa warware shi, ko ma ka ga waɗanda suka gabace ka daga malamai wani hukunci suka wa hadisi. Amma a'a, duk sai ya tattara ya aje. Dan me? Saboda hadafin shi guda ɗaya, sai ya ga bayan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna kira ga dukkan al'ummar musulmi a tsaya a kalli wannan matsalar, duk da kuma yanzu wani abu ya shigo cikin wannan din, cewa gwamnati a jihar Katsina sun fitar da takarda bayan wasu abubuwa da suka faru. Abubuwa ne da yawa, ba komai zai iya faɗa a nan ba. To amma dai sun fitar da takarda cewa za a gayyace shi, za a gayyaci malamai su zauna su tattauna. To a nan ni kuma yana da shawara, zan faɗa public dan ta isa zuwa ga jama'a, amma ba wannan yana hana cewa muna magana da abin ɓangaren gwamnatin ba, abin da ya shafi ofishin sakataren gwamnati da abin da ya shafi a ɓangaren ministry na addinai, ofishin kwamishinan addinai, muna tattaunawa da su akan shawarwarin da mu muke gani, kuma shawarwarin nan namu gaba ɗaya za su zuwa har ga mai girma gwamna. An yi irin wannan a Kano, amma bai haifar da natijar da ake buƙata ba. Daga ƙarshe sai ya haifar da wasu abubuwa marasa daɗi. Kawai da kun saba da mutum sai kawai a haɗa kwamiti, sai a je a kai wa gwamnati a ce wannan a wa'azin shi ya zagi annabi, wannan a wa'azin shi ya yi wa annabi ɓatanci. Muna da gani abin da yake faruwa a Kano. So da haka tun da Kano sun fara ba a ga nasara ba, muna kira ga gwamnati a Katsina a sake zama a diba wannan matsalar na cewa za a haɗa masussuka, subhanallah ban su faɗi suna ba, za a haɗa shi wannan malami da malamai a Katsina su tattauna, a dai sake duba wannan hangar. Muna da shawarin da muke bayarwa a kai. Abu na biyu, daidai wannan gabar, bayan gwamnati ta fitar takardarta, sai muka ga a social media ana yadawa cewa gamayyar ƙungiyoyin Tijjaniya da Ƙadiriya wai sun haɗu Suna isar wa gwamnati da saƙon cewa su suna goyon bayan Masussuka. Da na ji wannan a social media, na yi bincike. Bincike na har zuwa ofishin sakataren gwamnati. Na gano cewa wai wasu sun rubuta takardu da sunan wasu ƙungiyoyi na 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya. Sun kai wa sakataren gwamnati akan cewa wai su ne 'yan Tijjaniyar jihar Katsina, kuma suna sanar da gwamnati cewa su suna tare da Masussuka. To a ji da kyau, 'yan Tijjaniya ba sa tare da Masussuka, ba sa tare da shi a manhaji, ba sa tare da shi a manhaji. Manhajin ɗariƙar Tijjaniya kai da dukkan ɗariƙun sufaye, riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wasu mu suna da wani kuskure da suke yi, wai suna ganin kamar wannan rigimar da shi da wasu masu fahimtar addini ne kawai ake yi. A'a, mun san cewa yana zagin waɗancan, yana sa musu surayen banza, da wannan ne su suke so su yi amfani su je su samu gwamnati don ta taimaka musu ƙila a murkushe shi. Wallahi ba dole ya zama don sunnar annabin da yake tabawa ba ne. A'a, saboda yana zagin malaman su, yana sa musu sunayen banza. To dan wannan ne dalilin su na kai ƙara. Ai su ma sun riƙa zagin malaman mu, sun sa musu sunan banza, mu ma idan sai mu kai ƙara. Amma me muka yi? Ko ba mu kai wa gwamnati ƙara ba, illa iyaka in an zagi malaman mu a teburin wa'azi, mu ma sai mu zo mu sa littafi mu ce abin da kuka faɗa a kansu da sharrin da ku musu ƙarya ne, abin da kuke faɗa cewa ɗariƙar Tijjaniya da ko ɗariƙun sufaye kaza ne ba gaskiya ba ne, ga hujja kitaban wa sunnatan. Mu da hujja da dalili muke kare zagin shehannanmu, ba da gwamnati ba. Dan haka ya ku ɗan Izala, kar ku kasa kare shehunnanku da hujja mana, sai dai da ƙarfin gwamnati. Yadda kuka zazzagan mana malamai, ba mu kai ku ƙara wurin gwamnati ba, muka kare su da Ƙur'ani da sunna da ilimi. Ai ya zama abun kunya a wurin ku dan an zagi malaman ku, kuma kuma ku kasa karewa da sunna da Qur'ani da ilimi, sai dai ku ruga wurin gwamnati. Gwamnati ba za ta hana ba. Saboda haka waɗansu mu jin zafin cewa su ma waɗancan sun je ne saboda suna jin zafin ana zaga musu malamai, ana sa musu sunan banza, shi yasa suka ruga wurin gwamnati neman mafaka. Wannan yasa wasu daga mutanen mu suke ce a ƙyale su da shi mana ya murje su. To amma ƙyalewa sa ba ko daga baki a ce ana tare da fahimtar wannan mutumin, rusa addini ne. Mu ba za mu yadda, mu muna ganin bai fi ƙarfin mu kare abubuwan da yake yi da Qur'ani da sunna da ilimi ba. Da haka ba ma buƙatar sai gwamnati ta zo ta sa ƙarfi wajen danne shi. Ai magana ce ta fikira, karatu ne yake yana zuba tunani a kwakwalwar mutane. To ba abin da zai fidda shi sai magana, ba ƙarfin gwamnati ba. An yi irin wannan, an kama Abdul Jabbar, amma har yanzu da Abdul Jabbar ta mutu ne? Bata mutu ba, shi din da yana gidan kurkuku. In gobe ya samu dama ya fito, har gobe wannan dafin da ya sa a cikin kwakwalen mutane ya zauna. To da ƙarfi ya ku masu kaiwa cewa sai gwamnati ta shiga ta taya ku, yadda kuka zazzagan mana malamai muka kare su da ilimi, da aka zagi naku kuma ku kare da ilimi, kar ku nemi gudunmawar gwamnati. Amma idan ya tabbata ana so ne a shafe wannan da'awar ba dan zagin malamanku ba, a'a, dan kishin sunnar Manzon Allah, to mu ne a sahun gaba, mu ne a sahun gaba. Amma dai da ƙarshe ina maimaita cewa waɗancan da suka je suka kai takardu ofishin gwamnati, mun san su wane ne, sun dai kai da ra'ayin kansu ne saboda dalilai guda biyu manya. Dalili na farko, ƙungiyoyi ne guda biyu mu a Tijjaniya. A je a tambayi wai lokacin da suka kai wannan takardun, ba wai mu 'yan Tijjaniya jihar Katsina ba, 'yan ƙungiyarsu ma sai sun tuntuɓi 'yan ƙungiyarsu da goyon bayan 'yan ƙungiyar sai kai wannan takardar. Ɗaiɗaiku ne kawai suka rubuta suka kai wasu taron gwamnati. Har cikin ƙungiyar ma ba su yadda da cewa wannan takardar da yawunsu aka yi ba. Ɗaya kenan, ba su yi tuntuɓi dukkan shehannan ɗariƙa na Katsina ba. Saboda haka